Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan muka samu wasu rahotanni dangane ga wasu wanda suke ƙoƙarin su haɗa babban jarumi Adam A. Zango da kuma hukumar Hisba, inda mutane da suke cewa bai kamata a ce su dinga barin babban jarumi Adam A. Zango yakan yi abubuwan da yake so a cikin jihar Kano ba. Duk da dai shi ba haifaffen jihar Kano bane, amma kuma ya dawo ya mai da jihar Kano wato tamkar gida. Wasu da yawa suna ta cece kuce kuma suna ta Allah wadai akan hakan. Sai dai abin da mutane da yawa ba su sani ba a nan shine, su fa hukumar Hisba sukan kama wanda ba da gaskiya ne, kuma sukan kama mutumin da yake amfani da mata ne bisa a gidansa ko kuma a wani gida na abokinsa ko kuma gidan karuwai ko hotel ko kuma dai wani guri makamancin haka, inda dai gurin da yake ba bisa ƙa'ida ba. Ko da ce bisa ƙa'ida ne, idan har matar taka ko matar da ka kawo ba taka bace, ka sani cewa doka za ta iya aiki a kanka. Hakan ne yasa wasu da suke ta ganin cewa hukumar Hisba tana yin aikin da bai dace ba, musamman ma isu kansu matasan wato Kano, inda su kansu matasan Kano suka haɗa kansu suka fito kwansu da kwarkwatarsu suke roƙon cewa Allah ya kawo sauyi a cikin wannan tafiya, domin su fa sun ce a yanzu an yi mugun takura musu. Sai dai jaruman TikTok sun bayyana cewa su fa wannan abu da ake musu, ana musu abu ne fa ba bisa ƙa'ida ba, domin a yanzu ana nema a karya musu kariyarsu. Hukuma tana nema ta dakusar da su domin sun amsa sunansu, su ne jaruman TikTok, kuma su ne suka fi kowa samun ɗaukaka da nasara, kuma suka fi kowa suna a cikin TikTok. Amma kuma a yanzu an farge musu kariya, inda ba komai suke samu suke yi ba. Don haka suna roƙon hukumar wato ta Hisba ta sassauta kuma ta ba su ƙarfin gwiwa akan abin da suke yi, domin me? Idan suka zauna babu su da abin da za su ci, ta TikTok suke samun abincin da za su ci. Sai dai shi kansa Sheikh Aminu Daurawa, kumanda ko kuma mu ce shugaba na 'yan Hisba, ya ba da damar cewa bai fa yadda a dinga yin abubuwan da bai dace ba, musamman ma kan abubuwan da suka saba ƙa'idar addinin Musulunci a cikin jiharsa. Sai dai idan za su yi, su tafi wata jihar can su je su yi abinsu, amma dai ba a cikin jiharsa ba. Akwai cece-kuce da yake ta biyo baya, inda wasu manya-manyan jarumai ma da yawa suka tattofa albarkacin bakinsu. Sai dai kafin na ina mutane da suke yin ɗaukan lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai, waɗanda suke so su yi suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Sannan ina waɗanda suke bidiyoyi na kasuwanci, wanda suke so bidiyoyin kasuwancinsu su sanu, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya? Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mishi sabon YouTube channel, domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa kamar yadda kowa yake ɗora shirye-shiryensa. Ku sani cewa YouTube channel shi kaɗai ne kafafen da yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci. Ina mawaƙa, ina masu comedy, ina kuma wanda suke bidiyoyi na nishaɗi, ina kuma wanda suke bidiyoyi na kasuwanci? Kar ku bari wannan dama ta bar ku a baya. Ku gaggauta ɗaukan lambar mu ku kira mu ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp ɗin domin mu buɗe muku sabon YouTube channel, domin kuma ku dinga ɗora shirye-shiryen ku a kai. Sannan ina wayanda suke sha'awar za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ina 'yan kasuwa, ina masu magunguna na gargajiya, ina malamai magada annabawa, ina kuma wanda suke kasuwanci na hannu a gida, ina wanda suke siye da siyarwa a gida ko shago ko yawace-yawace ko kuma kamfanonuwa? Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya. Ku sani cewa talla yana da matuƙar kima, yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood.